لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
استحوذ.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. أولئك حزب الشيطان. ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Istahwaza alaihim shaitan, wato malamai mu gode wa Allah kuma mu roƙi taimakon Allah akan shaiɗan. Allah ba so yake mana azaba ba. Hanyar da za ka saba wa Allah, in ka ci karo da ita guda ɗaya, sai ka ci karo da 10 na bin Allah. To amma duk da haka, idan Allah bai baka, bai kawo ma ɗauki ba, to abin da zai biyo baya shine sai ga saɓon Allah ya yi tili. Kuma a saɓon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukruhu alaihi. Duk abin da Allah zai rubuta ma ya zama shine laifi, to sai in ya zama na sani, na take, na aikata shi. Amma duk abin da kai shi bisa kuskure, da wanda aka yi ma tilasci, da wanda bisa mantuwa ka yi shi, to duka Allah ba zai kama ka ba. To kaga kuma hadisi ya tabbatar da cewa tsakaninmu kowane mutum Allah ya ajiye masa masu rubutu guda biyu, ɗaya a ɓaryarsa ta dama, ɗaya a ɓaryarsa ta hagu. Wanda yake ɓaryar dama shine oga, shugaba na ɓaryar hagu. Idan mutum ya saɓa Allah bisa wancan ƙa'idar, to sai wannan shugaba sai ya ce da shi, ni fa gashi yayi, sai ce ɗan ƙyale shi ko zai tuba. Baka mintuna ko awoyi, har yanzu ba bai tuba ba, ƙyale shi ko zai tuba. To sai an baka wasu ɗan awoyi ko mintuna baka tuba, kaga ya ƙara yin wani ma, ya ce to rubuta wancan, amma da sharaɗi in ya tuba sai a goge. To kaga duk waɗannan abubuwan suna nuna mana iyakance abubuwan da Allah zai ma. To kaga wanda yi laifi ɗaya, an saurara mara ya tuba, bai tuba ba, sannan aka rubuta, kuma in ya tuba za a goge masa. Amma wanda ya rubuta ya yi aikin alkhairi guda ɗaya, sai kakace mai wannan ya rubuta man lada 10. Kuma a cikin aikin lada 10 akwai waɗanda Allah ya yi taksisin su, ya keɓe, wanda in kai ɗaya ba lada 10 za a rubuta ma ba. Ina misali wanda ya ce subhanallahi walhamdulillahi, wanda ya ce subhanallahi walhamdulillahi, maza Allah ya ce tamla'ul mizana. Idan ka ce subhanallahi walhamdulillahi, tana cika mizani. Mizanin nan shine abin auna aikin alkhairi ko kuma na kishiyarsa. To da zarar mutum ya yi aikin alkhairi, ana zubawa, ana sawa, ana sawa, ana sawa, shi ake sa ran ya cika. To sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi sau ɗaya tak, to ta cika wannan mizanin gaba ɗaya, ful ta cika shi. To a rana za ka yi subhanallahi walhamdulillahi sau nawa? Yanzu duk sallah idan mun zo ana cewa assalamu alaikum, Muna da subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, ba ɗaya ba, sai mun yi 30 har da wani abu, 30 da wani abu, za mu ƙara 30 da wani abu. Kaga 33 sau biyar a kullum. To idan ka auna sai ka ga ai to wane ne zai shiga wuta ma? Ai sai ga kowa zai tsallake. To sai dai kuma duk da haka akwai kuma wasu abubuwa waɗanda suke kaba'ira manya. Kaba'iran ma kala-kala ne. Akwai kaba'irar da idan ka yi ta sai ta ruguza ma aikinka na baya ma. To wannan shine haɗarin, don akwai kaba'irar da in ka yi sai ta lalata ma aiki na shekara 40 ma. Saboda haka dole wannan musuluncin baya yiwuwa sai an yi ilimi. Allah ka ba mu ilimi. Allah ya ce istahawada alaihim shaitan, shaitan yayi rinjaye a kansu, bida'atahum lahu fa ansahum zikrallah, sai ya mantar da su tuna Allah. Ula'ika hizbu shaitan, waɗannan su ne rundunar shaitan. Ka wayi gari baka tuna Allah, duk abin da za ka yi baka tuna Allah, za ka yi mu'amala da mutum baka tuna Allah, za ka yi da iyalanka baka tuna Allah, za ka yi kasuwancinka baka tuna Allah, an kawo ma kayan cuwa-cuwa, in kai haka za ka samu miliyoyi, kana tuna Allah. Duka waɗannan abubuwan idan ba za ka tuno Allah ba, to tabbas za a faɗa cikin matsala. Allah ya kiyaye mu. To waɗanda suke irin haka, shi kaba'ira akwai bambancin haɗa'u da kuma ko ithmu da kuma kaba'ira. Kaba'ira baya yiwuwa sai kana so kake yin sa, amma a kurakurai ana iya samun kuskure a yi su. To kuma maza Allah ya gaya mana yadda za mu samu mafita. Allah ka fitar da mu. Ala inna hizba shaitan, ya ce kai sani, inna hizba shaitan, haƙiƙa rundunar shaitan, humul khasirun, su ne taɓaɓɓu. Khasiru fi duniya wal akhira, sun yi asara a duniya, sun yi kuma asara a lahira. Da Allah ka gwada daga gobe idan Allah ya tashi da sassafe, ana yin sallar asuba, ka fito lokacin sallar asuba, ka yi raka'atayn alfajiri, ka yi sallar asuba cikin jama'a, ka yi ɗan lazuman, ka koma gida. Lokacin azahar yayi, ko a ina kake, ka yi ta a cikin jami'i. La'asar ka yi ta a jami'i, magariba ka yi ta a jami'i, isha ka yi ta a jami'i. A wannan ranar sai ka ji canji a cikin jikinka, sai ka ji kowace na'ura ta zauna daidai. Saboda ita sallah ba iya ladan ba ne, shi karan kansa jikinka yana buƙatar sallah, saboda wani irin training ne wanda ko gidan training ka je ba za ka samu abin da jiki yake nema ba. Idan ka je gidan training za a yi ma training, za ka samu a gidan training akwai abin da za ka ɗaga wanda ƙwanji yake ƙarawa, akwai wanda na timbi ne, akwai wanda na ƙirji ne, akwai wanda na baya ne. To ita sallah a gaɓoɓinka 360, idan ka yi sallah ko ina ka motsa su. Shi yasa wasu malamai waɗanda suka shafi ɗibbi suka ce daga safiya zuwa dare idan mutum zai yi sallah raka'a 50, to ƙaramar cuta ba za ta kwantar da shi ba, sannan zai samu lafiya a cikin jikinsa. To kenan ashe ko ba lada akwai abubuwa waɗanda a jikinka za ka same su, ba sai kafin wato likita ya gaya ma ga abin da za ka yi. To mu saba da na filfili, to sai mu samu ƙarfi a jikinmu da lafiya a jikinmu. Akwai wato wani abu da yake faruwa idan girma ya zo da irin cimanmu ba ma yin sallar. To akwai abin da yake faruwa, sai ka je wajen likita sai ya ce da kai da asuba ka je ka fita kana ɗan zazzagawa, sai ka fita wani dalili ya sa ka fito da asuba, sai ka ji ka, sai ka ga mutane ƙato da shi yana gudu tiɓi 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 tiɓi, saboda likita ya ce da shi yayi.
To ga likitan likitoci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan mutum bai bi Allah ba, to tabbas zai bi shaiɗan. Idan ya bi shaiɗan, to ya zama rundunar shaiɗan. Sai Allah ya ce, ala inna hizba shaytani humul khasirun. To duk wanda ya shiga cikin wannan rundunar ya mutu a cikin wannan, to an taɓe. Allah ya kiyaye.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Na'am.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. إن الله قوي عزيز.
Innal ladhina, haƙiƙa waɗanda, yuhadduna Allah, suka bauɗe wa Allah, suka kauce wa umarnin Ubangiji, suka saba wa Allah da manzansa, ula'ika fil adallin, waɗannan suna cikin ƙasƙanta da wulaƙanta da taɓewa da hasara. Allah kiyaye mu. Kataballahu, Ubangiji tun ya rubuta cikin lauhil mahfuzi, ya kuma hukunta tun azal, la'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya ce ni da manzona mu ne da nasara, mu ne da galaba. Kai ba su ba ma, wa ansaran, ai waɗanda suke taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah qawiyyun aziz, lalle Allah ƙaƙƙarfa ne kuma mabuwayi.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah ya sa muna ciki. La tajidu qauman, Allah ya ce ba za ka samu mutane ba. To wannan wani sikeli ne wanda za ka sake auna kanka. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka taɓa samun mutane ba da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira. Ai duk musulmi zai ce haka ko? Duk musulmi in ka taɓa shi zai ce shi ma ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah. To haka ne ko ba haka ba ne? To ga abin awo nan, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, ya zama yana son wanda ya saba wa Allah ko ya kauce wa Allah ko ya bauɗe wa Allah da manzansa. Ba za ka taɓa samu ba, ba za ka taɓa samu wani wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wanda yi imani da Allah da manzan Allah ya zama yana son wanda baya son Allah, baya son manzan Allah, ko kuma ya zama ya yi yana son wanda yana saɓan Allah, shine ya kauce wa Allah. Ba za ka taɓa samu ba. Walau kanu aba'ahu, sai ƙur'ani ya ce ko da iyayensu ne ba sa son Allah, ba sa son manzan Allah, suna cikin kafirci, to ba za su ji suna son su ba. Sai dai wannan biyayyar da Allah ya ce a yi, ko da arnan ne, dole za ka je wannan haƙƙin da yake kanka ka je ka sauƙi. Kana saukewa amma kana jin ba daɗi. Hazihi aya nazalat fi jama'atin min sahaba.
Wannan aya ta sauka a cikin da yawa daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai da yawa daga cikin sahabbai, akwai Ubaida bin al-Jarrah, shi ya kashe mahaifinsa yawma Badarin, a ranar Badar. An ce abin da ya faru, bin al-Jarrah, to akwai Jarrah ɗin, Jarrah ɗin mahaifinsa ne, ya taho a filin yaƙi a Badar, ya yi nan, uban ya dinga tararsa, ya kauce, ya sake tararsa, kawai zare. To dama ga matashi ga dattija, ai ka san ƙarfin ba ɗaya ba ne. Ya make shi nan da nan, ya tafiyar da shi, kuma ya taho wajen manzo Allah yana Allahu akbar. Aw abna'ahum, ko ƴaƴayensu. Ita kuma wannan da aka ce abna'ahum, nazalat fi Abi Bakar as-Siddiq, shi ma a sai na Abubakar a ranar Badar ya fito ya biyo manzan Allah, shi kuma ɗansa Abdurrahman ya biyo tawagar kafirai, ya fito filin daga ya tsaya. Abdurrahman, ga annabi, ga kuma wato sahabbansa, ga mahaifinsa. Sai na Abubakar ya miƙe ya ce, "Ya Rasulullah, iman izini in tare shi." Maza Allah ya ce a'a. Maza Allah ya hana shi. To daga ƙarshe dai shi Abdurrahman, Allah ya masa gyaɗar dogo, ya musulunta. Kuma wannan shari'a da kuke kalla, idan Allah bai baka ita ba, wallahi ko ɗan annabi ne kai, haka zaka bar addinin, ba za ka iya yi ba. Kuma haka ya faru da ainihin ɗan gidan Annabi Nuh, Allah ya halaka shi. Saboda haka shi musulunci ba na gada ba ne, na yi ne. Kowaye babanka, kuma ko da arnan wato kan dutse ne mahaifinka, ka zo ka karɓi musulunci, kake musulunci, to ba ruwan addinin musulunci da waye babanka. Au ikhwanahum, ko ƴan uwansu. To shi ma akwai Mus'ab bin Umair, qatala akhahu, shi ma ya kashe ɗan uwansa. Shi ma Ubaid bin Umair, wanda ya kashe shi shi ma a yaƙi. Aw ashiratahum, ko danginsu. Shi ma Hamzatu bin Abdul Muttalibi wa Ubaidatu bin al-Haris, shi ma ya kashe Ubaida ɗan Haris a yaƙi. Abinda ake nuna ma, addinin musulunci shine uwarmu, shine ubanmu. Duk wanda baya cikinsa, mu a gurinmu a addinin musulunci, to wannan maƙiyi ne gare mu. Da yawa mutane sai su ce ai yanzu kafiran ma sun fi musulman. Da yawa ana faɗa, wannan kuskure ne. Babu yadda za a yi kafiri ya fi musulmi, duk lalacewarsa, ko da a shekara zai sallah sau ɗaya a yafi. Saboda za ko mutuwa yi, za a yi masa komai irin na musulmi, a je a binne shi. Kuma in dai ya mutu da la ilaha illallah, ya yarda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko da dai an sassama shi a kabari, an sassama shi a wutar jahannama, ya shekara miliyan 1 ko miliyan 2, to zai dai fita ya shiga aljanna. To shine advantage ɗin musulunci. Allah ka azurta mu da dawwama cikin musulunci. Ula'ika, wancananka, kataba fi qulubihim, Ubangiji ya tabbatar cikin zukatansu, ya tabbatar da imani cikin zukatansu ko ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, Ubangiji ya tabbatar da imani cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, Ubangiji ya karfafi ruhinsu da ruhinsa. Wa ayyadahum, ya karfafe su, bi ruhin minhu, da ruhi Daga gare shi. Wa yudkhiluhum jannatin, ya shigar da su aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramai take gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha, ababan ƙaddara wa dawwama cikinta. Allah ya ƙaddara mana. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su ko kuma Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da shi. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Allah ya sa muna ciki. Ala inna hizballahi, kai sani haƙiƙa rundunar Ubangiji, humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. Allah ya sa muna ciki.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Wannan sura madaniya ce. Idan aka ce sura madaniya, sura da ta sauka manzan Allah yana Madina kenan. Tana da aya 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, sabbaha lillah, yana tsarkake Allah, yana tasbihi ga Ubangiji. Wa huwa al-azizul hakim, shi Ubangiji mabuwayi ne mai hikima. Huwa alladhi, shine wanda, akhraja alladhina kafaru, ya fidda waɗanda suka kafirce, min ahlil kitabi, daga ma'abota littafi, Banu Nadir, sune Banu Nadir. Innama akhrajahumullahu min ardil Madina, Allah ya fidda su daga Madina, min diyarihim, daga ainihin gidaddajinsu, li awwalil hashar, a farkon haɗuwa. Wato waɗannan suna da tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tarihinsu ga manzan Allah shine yasa da suka ji labari, mutanen Sham ne, da suka ji manzan Allah zai zo ga inda zai sauka, sai kawai suka tattaru suka koma Madina suna sauraron sa ya zo. To kuma da ya zo, shi kuma ya fatattake su. Shine Ubangiji yake gaya mana, ma zanantum an yakhruju, su ba su zaton cewa za a fidda su ba. Wazannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, saboda gurin da suke wato kwarurruka ne da tsauninnuka da bishiyu. Lokacin da manzon Allah ya je Badar ya dawo, cewa suke ina in damu ne da ya ga yadda za mu da shi, saboda guri ne idan suka shiga gaganuwa sun yi ta, sannan in ka shiga garin, in suka ga dama kana shiga ba za ka kowa ba, sun ɓuɓɓuya, sai ka gama shigewa sai dai ku ji ruwan kibau, gwanaye ne wajen harbi. To saboda haka suna takama da wannan, shine wazannu annahum mani'atuhum husunuhum, cewa wannan ganar tasu da suka yi suna ganin kamar sun tsaru, min Allah, daga Ubangiji, daga azabar Allah. Fa atahumullah, sun gama nasu, fa atahumullah, Sai Ubangiji ya zo musu da wani lamarinsa da azabarsa, min haisu lam yahtasibu, ta yadda ba su zato ba. Da Allah, wanda yi ka ba shi ya yi ka ba ya sa ma tunanin? To in ka yi, ai yana gani. Kamar kai ne da ya tsana ka ajiye ta, sai ka sa ta ta fara tafiya da remote, ka sa ta tana tafiya, wai sai ta wayo ta kalle ka, wai bari ta yi ma wayo. Zai yiwu? To kamar misalin yadda hankali zai ɗauka, duk abin da halitta take kamar a gabansa ake, kai na kallon kowa da irin tunanin abin da muke sassaƙawa a cikin zukatanmu, duk ya sani. To sai zo musu ta inda ba su zato ba. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, ya jefa musu razani a zukatansu. Yukhribuna buyutahum, suna ficewa daga gidajensu. Bi aidi, yukhribuna buyutahum, suna rushe gidajensu, bi aidihim, da hannayensu, wa aidil mu'minin, da hannayen mu'minai. Fa'tabiru ya ulul absar, ku yi izina ya ma'abota hankula. Ba kowane mutum ba ne yake da hankali. Dan kana sallah, kana azumi, kana aikin haji, ba fa ka zama mai hankali ba. A'a, ba haka ba ne. Hankali kuma shi wani abu ne na daban. Hankali wani abu ne na daban. Idan kana so ka gane kana da hankali, yaya alaƙa ka take da manzan Allah, yaya an ambaci annabi yaya kake ji, to a nan ne zaka saita, zaka gane cewa kana da hankali ko baka da hankali. Ko kana cikin mutanen da suke cewa ai annabi mutum ne. Wani ya yi min tambaya, ya ce da ni, to da Allah malam, yana so in ma tambaya, to shi annabi ba jinsin mutane ba ne? Na ce ai gaskiya ne, mutum ne, amma kamar kai ne yanzu a gidanku sai a ce da kai babanka daidai yake da kai, kawai shi bambancinka da shi babanka kawai shi ya haife ka. Kaga ai renin hankali, zagi ne, zagi ne. Duk yadda kake auna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da awo na mutane, to zaka faɗa jahannama ba tare da ka shirya ba. Shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ake auna shi da shi zuciya, shine a karɓi, wato kamar yadda sha'anin Ubangiji yake. Idan ka ce Ubangiji, duk hanyar da ɗan adam zai gane akwai Allah, to an rushe wannan hanyar. Baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya kudu, baya arewa, baya yamma, ba iska ba ne shi, ba ruwa-ruwa ba ne, ba ƙashi ba ne, ba a zaune yake ba, ba a tsaye yake ba, ba daskararre ba ne, ba ruwa-ruwa ba ne, ba tafiya yake ba, ba kuma a tsaye yake ba. Duk wanda aka yi wannan lissafin me zai ce? Ko ya ce babu. To kuma babun ma ai halitta ce. Shi ya halicci ita babun, haka kuma ya halicci akwai. To wanda ya halicci akwai, ya halicci babu, ya halicci tsayuwa, ya halicci, kuma daga ƙarshe ya gaya mana laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To idan ka ce babu shi, to sai ka dubi kanka. Da Allah, in ka je ka samu matarka tana da ciki, ya tsufa, ka tambaye ta, ta san wani kala za a haifa, gajere ne ko dogo? Ba ta sani ba. Fari ne, namiji ne ko mace? Da ba ana scanning ba, a ce an yi scanning, wannan scanning ɗin da aka yi an gano namiji za ta haifa ko mace, ko ana yi? An gano namiji za ta haifa ko mace, ana yi. To an yi, an gano namiji ko mace. Ba a taɓa yin scanning an gano namiji ba ko mace, kuma a tashi haihuwa an ce mace ce, har an siyo kayan mace, a zo haihuwa a haifi namiji. Nan fa wai gajiyar da ku yayi ruwan Allah. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Abinda kuka faɗa ilimi ne, ilimin ku haka ya baku, amma tunda ilimin cikin kaso 100 ba a baku ɗaya ba, duk duniya ba a bata ɗaya ba a ilimi, saboda haka in ya ga dama sai ya canja.
Yamhu Allahu ma yasha wa yusabbit, ya tabbatar da abin da ya ga dama, ya goge abin da ya so. Shine Allah. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Yace ba a tambaya ta me na yi, me yasa na yi, ku ne abin tambaya. Shi Allah babu daidai babu rashin daidai a wajensa, duk abin da i daidai ne, kuma godiya yake so. Ka tashi ka shiga gida ka tarar ya kashe babarka, ko ya turo ma mala'iku ya ce ku je ku ji me yake cewa. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai Allah ya koma gare ka. Ya ce to shikenan. Me yake cewa Allah? A shari'a ya dora. Ya ka ji wani wai an masa rasuwa, babarsa ta rasu ko babansa ya rasu, yana tsalle, wai baba, baba da wa kika banni, ko baba da wa ka banni. Wannan kuskure ne. Na yaro mun je makabarta ana ihu, kuma irin mutanen nan ne wanda ba sa bin iyaya, ana kokawa da shi, yana wai shi sai ya fada kabarin, ana ta rirriƙe shi. Na wayo na ce menene? Aka ce wai kabarin yake. Na ce ku sake shi. Suka sake shi. Na ce bismillah. Da ya zo gidan kabarin sai ya tsaya, sai ya burki. Na ce kana shiga dama da wadatacciyar ƙasa, kaga sai mu mayar. Na ce to tunda ya tsaya, ya tsaya da ya kasa shiga, ku rufe. Idan aka zo za a sake rufe, ya tsaya. Na ce ku tsaya ɗin kai, in ya sake cewa ku tsaya, ku tura shi. Sai ya shiru, ya ƙara magana ba. Allah ya sa mu dace.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Da ba dan Ubangiji ya hukunta musu wato fita ba, la'azabahum fid dunya, to da sai ya azabtar da su, da ya azabtar da su a cikin duniya da ainihin kashawa a kashe su, kama fa'ala bi Quraiza, kamar yadda aka yi wa Quraiza. Walau an walahum fil akhirati azabun nar, kuma su shiga wutar jahannama a ranar lahira.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Allah ya ce zalika, waɗancananka da aka baka labari, bi annahum, dan cewa su, shaqullaha, sun saba wa Allah, wa rasulahu, da manzansa. Wa man yushaqillaha, wanda duk ya saba wa Allah, fa inna Allah, lallai Allah, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Babu yadda za a yi ka saba wa Allah ka yi zaton abin alkhairi ne zai biyo baya. Kuma saban Allah mafi yawanci ƙananan saɓo ma sun fi makale mutum a wuta, saboda in mutum ya yi gingime ne zai san cewa ai shi tuni ya mutu. Amma ƙarami da karena kana ganin ai don wannan, wani ya taɓa gaya mun wai duk saɓon Allah da yake ya tuba, kawai sigari yake sha dan dai wannan. To shi Allah ba a yi masa, ba mutum ba ne. Da ƙarami da babba in ka rena sai ya ƙaddara ma dawwama a wuta. Allah ya kiyaye. Ko kuma ya janyo ma sababin yin ƙata. Allah ya kiyaye.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Abin da kuka yanyanke, ya ku musulmai, na daga dabinai nasu, ba kun shiga garin ba kun kore su, to dabinan shine dukiyarsu wacce suke dogara da ita. To kun kore su sun fita. To da suka fitan nan, fitan da suka yi, sai kuka yanyanke wannan dabinan, aw taraktumuha, ko kuma kuka batta ba ku yanyanke ba, kuka batta qa'imatan, a tsaye, ala usuliha, a bisa asalinta, fa bi iznillah, duka da izinin Allah. Izinin Allah, Allah ya muku izini a zahiri ku yi ko ku bashi. Allah ya yi muku izini, ya yi muku wato izini wanda yake ba a zahiri ba, wato ya yi muku, ya ɗora muku ku ji a zuciyarku ku yi haka ko kar ku yi. Wal yukhziyal fasiqin, dan ya kunyata fasikai.
وما الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء. والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى، من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. واتقوا الله، إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله، أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Alhamdulillah. Wa ma afa Allahu ala rasulihi. Allah ya ce abinda muka dawo muku da shi, muka dawo da shi akan a bisa manzansa, minhum, daga ciki abubuwa waɗanda suke na ganima kenan. Fama aujabtum alaihi min khailin wala rikab, ba kun kai farmaki ba, ba tare da kun kai farmaki ba na dawakai ko kuma raƙuma. Walakin Allah, lallai haƙiƙa Ubangiji, yusallitu rusulahu ala man yasha, yana ɗora manzansa akan waɗanda ya so. Shine yusallitu rusulahu ala man yasha, yana wato sallada manzansa akan waɗanda ya so. Wallahu qadirun, Ubangiji mai iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan komai. Wa ma afa Allahu, abinda Ubangiji ya dawo muku da shi, ala rasulihi, to wannan abin da ya dawo da shi na manzan Allah ne, min ahalil qura, na daga ainihin ma'abota alƙaryatu, falillahi, na Allah ne, bi amrin fihi bima yasha, da wani lamari a cikinsa na abin da ya so. Walin rasuli, kuma na manzansa ne, walidhil qurba, da ma'abuta kusanci, su ne sharifai 'ya'yan ɗakin manzan Allah, wal yatama, da ainihin marayu, wal masakin, da ainihin miskinai, wabnus sabil, da ɗan tafarki, kai la yakuna dulatan bainal agniya, dan kada dukiya ta zamo, dan kada dukiya ta zamo tsakanin mawadata, minkum, daga cikinku.
Shi sa a bawa wani, a bawa wani, a bawa wani. Wa ma atakumur rasulu, abin da babban manzo ya zo muku da shi ya baku, fa khuzuhu, ku karɓe shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku gabarinsa, ya zo yana rabo, ya ba wa wannan, ya ba wannan, sai ya hana wannan. To dama nasa ne abin da yake naka, dan ka zo ka ba wani ka hana wani, ba me laifi a ciki? To fantahu, ku nisaci wannan. Wattaqullah, lalle ku tsoraci Allah. Inna Allah, haƙiƙa Allah, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Lil fuqara'i, wannan abin da za a raba ga talakawa, wal muhajirin, da muhajirai, allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fidda su daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan, dan ainihin neman falala, min Allah, daga Allah, wa ridwanan, da ainihin neman yardar Allah. Wa yansuruna Allah, suna taimakon Allah, wa rasulahu, da manzansa. Ula'ika, waɗannan, humus sadiqun, su ne masu gaskiya. Allah ka sanya mu cikin masu gaskiya. Wallazina tabawwa'ud dara, haka nan waɗanda za a bawa hadda mutanen Madina, su ne tabawwa'ud dara wal imana, da waɗanda Allah ya jefa musu imani, min qablihim, kafin su, yuhibbuna man hajara, suna son waɗanda suka yi hijira, ilaihim, zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba sa hasada da abin da wani ya samu daga cikinsu. Wato malam, ciwon hasada bala'i ne wallahi. Jama'a, kar mutum ya yadda ya hasada. Alamun hasada shine wani ya zo Allah ya masa ko ilimi ko kuɗi ko ƙarfi ko wani abu na duniya, ko a yi masa kyauta, ka ji zuciyarka ka ji ba daɗi. Wannan alamunsa ne. Allah ya kiyaye mu. To ita hasada me take janyowa? Abinda hasada take janyowa shine ruguza ma abin da yake baya. To na me za ka yi? Kuma in ka yi hasada, kai hawan jini zai kama. In ka yi hasada, kai ciwon shuga zai kama. Shi Allah ne yake bayarwa, ba wani ba ne ko? To za a yi wa Allah open eyes ne? Za a buɗe mar ido? Shi ne in ya niyyar baka, wallahi ko ta hannun maƙiyinka ya biyo abin, wallahi sai an baka, ba yadda za. In bai baka ba, ko masoyinka ne ko ɗanka ne yake rabon, wallahi sai ya manta da kai saboda babu kai. To waɗannan imani muke cewa mun yi imani, amma waɗannan abubuwan duk suna kauce mana. Sai ga mutum yana ta abu, shi kuma Ubangiji in zai yi ba ruwansa da cancanta. Shi a gurinsa duk wanda ya bawa kawai ya cancanta. Za ga Allah ya baka komai, sai kuma bai baka wani abu ba da kake so, sai ka ce ai ni na fi cancanta da ai mun kaza. Ba a shi Allah ba ruwansa da wannan. To mutanen Madina da mutanen Makka suka taho daga suka karɓe su, sai suka wayi gari ba sa jin wato nauyi duk abin da suka samu saboda soyayya. Wacce labarin musulmi kenan a littafi, wanda yanzu musulman ba irin na littafi ba ne. Abin da suka dinga yi, mutum ne zai zo muhajiri, sai maza Allah sallama ya zo da su, sai wannan kaga ya kama shi, zo. In ya zo sai ya raba gidansa rabi, sai ya baka rabi. Kana da mata? A'a, bana da ita. Sai ya ce mu shiga gida. Ka shiga gida. Ya ce to zaɓi ɗaya a cikinsu. Kai ka san dai in ka turo ka ce da ni in zo in zaɓi ɗaya daga cikin matarka, ka san me kyan zan ɗauka. Sai ya ɗauka, shikenan ya bashi. Ka iya kasuwanci? Ya ce eh, zo mu je kasuwa. Sai ya bashi. To wannan shine ɗabi'a ta musulmi. In taimaka ma ka kai ga gaci, ka taimaka min na kai ga gaci. Abin da na san kai ne kake yi ka iya, in na ji labari sai in zo in kira kan ce zo mu je, ba dan in ka samu kai mun wani abu ba, ni ma nawa yana nan tafi. To amma yanzu an daina irin waɗannan abubuwa. Idan da zaka duba abin da yake cikin musulunci, yi shi za mu yi a duniyar musulunci gaba ɗaya, ko kuma a ce iya Najeriya gaba ɗaya za mu yi abin da Allah ya ce a yi, wallahi da babu wanda zai kwana da yunwa. Wallahi babu wanda zai kwana da yunwa. Na taɓa jin wani mai kuɗi Wasu shekaru da suka shige, ya ce in an bar mar Kano zai iya ciyar da Kano tsawon shekara 2 zuwa 3 ba tare da ya motsa ba. To me za ka yi da wannan kuɗin da Allah ya baka? Yanzu duk wanda ya kai shekara 60, 70 yana da tiriliyan 10, tiriliyan 7, me zai da ita? Za ka ga kuma ya tara, amma ba za ka samu wani foundation na taimakawa addinin Musulunci ba. Tiriliyan 1 in ya ware ta, shekaru za a yi bata ƙare ba ana wa addini hidima. Jama'a, mu sa addinin mu a cikin zukatanmu, mu daina tunanin wani maƙiyi ko mahasadi, ba abin da zai iya. Ka nutsu kai dai, ka yi addu'a, ka yi ta addu'a, Allah ya kiyaye kai, kare ka. Amma babu wani mahaluki da yake da tasiri, Allah ne. Idan ya sako ma, to sai ya same ka, amma babu wani mutum, shi ma ta kansa yake kowaye. Masu jefe-jefe wanda suke jifa su sa mutum a gaba su tafi a je a ɗebo kuɗi, ka ga rigar da take jikinsa, duk wanda yake jefa za ka kalla duk ya tsiyace saboda bala'i, kuma 'ya'yansa ba za su yi albarka ba. Allah ya kiyaye mu. Mimma utu, na abin da aka ba su, ba sa hasada, ba sa ƙeta. Mimma atahumun nabi, na abin da annabi ya ba su, min amwalin nadir, daga ainihin dukiyoyi na nadir. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Ko da suna so aka ba, suka ga an ba su, misali suna son abu sai suka fahimci kana so, suna iya haƙuri a baka a kansu, wato suna fifita buƙatar waninsu a kansu. Wannan sifa ce ta mutanen Madina. Wa man yuka shuha nafsihi, wanda ya zama mai ƙoro akan kansa. Akwai bambancin ƙoro da ainihin bukhul. Bukhul ita ce ruwa, zai hana ka kuma baya so, ba zai sa ma ido ba, kar ka bashi, shi ma ba zai baka ba. Amma mai ƙoro shi abin da aka sifata shi da shi, zai hana ka amma yana so ka bashi. To wannan ba marwaci ba ne, mai ƙoro kenan. To shi kuma mai ƙoro to kuma baya tsira. Fa ulaika humul muflihun, wancanan ka su ne wato masu wato samun kuɓuta. Shikenan. Wallazina ja'u, da waɗanda zaka bawa ya Rasulullah, wallazina ja'u, da waɗanda suka zo min ba'dihim, bayan su, yaquluna, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, igfir lana, ka gafarta mana, wal ikhwanina allazina, da ƴan uwanmu waɗanda sabaquna bil iman, suka ragaye mu da imani, wala taj'al fi qulubina ghillan, kar ka sanya wato gilli a cikin zukatanmu, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, waɗanda suka shige mu. Allah, kar ka sa mu mu dinga jin gilli a zuciyarmu a kansu. Shine Allah ka musu gafara. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana, ya Ubangiji, innaka, haƙiƙa kai, ra'ufun, mai tausayi ne, rahimun, ko mai jin kai. Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka taimaka mana. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Ga aikin alkhairi nan ana ta yi. In ka shigo masallacin nan, kai ka ce wani masallaci ne irin na wani alaji wanda yake kashe masa kuɗi, gashi tas kal. To masu taimaka mana cikin wannan al'amura, Allah ka shiga cikin al'amuransu. Allah sun mana irin nasu, ba abin da za ka yi mana mu ji daɗi irin sha'anin addinin, sha'anin addinin ya yi. Allah ya saka mana da alheri baki istighfari da kai yaran mu. Allah ya tabbatar mana da hasana, Allah ya sa mu gama lafiya.